Falaki da Nasi. Na ina a bar na.
Sai ka tafi.
Qul huwallahu da Falaki da Nasi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Azumi yau mun kai biyar ha? To Allah ya taimake mu, Allah ka yafe mana ina iliya na to Allah ya mana gafara, Allah ya gafarta mana. Wallahu galibun ala amrihi walakin akthara an-nas la ya'lamuna. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya ghafir al-khataaya, ya kashif al-balaya, ya muntaha ar-rajaya, ya mujzil al-ataya, ya wasi al-hadaya, ya razik al-baraya, ya mu'in al-du'afa, ya azim ar-raja, ya qa'iman ala kulli shay'in, ya man yabqa wa yafna kullu shay'in. Aghithna warhamna wa'fu anna ya rabbal alamin. Allahumma ya maliki yawmiddin, ya man yuhibbul mutatahhirin, ya man yuhibbul muhsinin, ya man huwa khairun nasirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya ahkamal hakimin, ya asma as-sami'in. Allahumma ya karim, ya mannan, ya rahim, ya Rahman, najjina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma ya nur al-anwari, ya alim al-asrari, ya mudabbir al-layl wan nahari, ya man idza du'iya ajaba ajib da'awatana ya dhal jalali wal ikram, ya kafi, ya shafi, ya wafi, ya mu'afi, ya ali, ya man la mafara illa ilayhi, ya man la marja illa ilayhi. Agisna bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah ke mana gafara, karba mana asiri duniya da lahira, ka kiyaye mu, ka kiyaye bayan mu. Allah ka shirye mu, ka shirye bayan mu saboda albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء، ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيد الأبرار ونور الأنوار وسر الأسرار سيد الفاتح الخاتم وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله من كي أزمينا biyar na addu'a. Allah ya karɓa azumin mu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ka inganta mana zuri'ar mu saboda albarka Annabi Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah tabaraka wa ta'ala mai wannan suna shine wanda ya halitta muku duk abin da yake bayan ƙasa, duk abin da yake ban ƙasa Allah mai girma da ɗaukaka shine wanda ya halitta shi a gare ku. Wato ba ku da wani abu naku na kanku sai wanda Allah ya yi. Ko me kake da shi, mota ta ce, a ba taka bace, an dai baka ne aro kafin ta mutu ko ta tsufa ko ma ka rabu da ita. Abin da aka yi tayar a cikin kayan Allah ne, ƙarfen motar kayan Allah ne, wayoyin da suke cikin mu, kai kanka kake tuka mota, kai ma na Allah ne. Allah ne ya kera ka, yadda wani ya je ya kera mota haka Allah ya kera ka. Shi ko kerin Allah, an rasa wanda zai kera mutum yadda Allah yake kera shi. To huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah shine wanda ya halitta a gare ku abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya. Ba za ka iya tambaya ba ka ce har kaza, a kai ma ka san ba sai ka yi tambaya ba. Duk Allah shi ya wannan. Sun mastawa ila sama'i fasawahunna sab'a samawatin. Sannan ƙarfin ƙudurar, ƙarfin ikonsa Allah, ƙudurarsa. Ka duba saman nan, ɗaya, biyu, uku, huɗu, kai yadda dai ya sani. In ma ce mana akwai ta bakwai, akwai al'arshi, akwai kursiyu, iya nan waya khaliqu ma la ta'lamuna. Allah ya halicci abin da ba ku sani ba. So haka akwai abin da Allah ya yi wanda ba mu sani ba ma, bai faɗa ba, kawai ya ce da ya halicci abin da ba ku sani ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala al'arshinsa, akwai malamai da suke ganin kada mutum ya buɗe bakinsa ya ce Allah yana kan al'arshi a zaune. In ka siffanta shi a zaune, kai yaya kake zama? Kana da duwawu, kana da kafa, kana da hannu. Wanda ya zauna yana da buƙatar taimakon in zai tashi ya sa hannu don ya ɗaga. Wanda ya zauna yana da buƙatar ya ɗaga ƙafarsa don ya tashi. Wanda duk ya zauna, inda ya zauna ɗin nan, wannan abin hawan ya yi mar amfani. To Allah bai da buƙata. Ina fatan mutane su gani. Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi da buƙata. Saboda haka ba a cewa ga inda yake amma baya nan, ba zai yiwu ba. Mun fassara karatu tun shekaran jiya, wa huwa ma'ahum aina ma kanu. Duk inda bayi suke, in ba kowa yana nan gurin. To al'arshin Allah ta fi ƙarfin ka ce ga yadda yake. Ka batta kawai yadda malamai suka nuna a iswa ma'lumun wal kayf wal su'ala misala bin gulub wa biɗa. Ka ƙyale kawai. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya daidaitu a al'arshinsa daidaituwar da ta dace da shi. Kai baka sani ba, ni ma ban sani ba. Fasawahunna sab'a samawatin. Wannan da nassin Alqur'ani, sama ɗaya, biyu, uku, da zuwa sama ta bakwai. Wannan abin da zai gwada mana, ya ƙara nuna mana daren da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mi'iraji, wato ya tafi zuwa sama inda ya karɓo mana sallolin nan guda biyar, yana tare da mala'ika Jibrilu alaihi salamu. Yana tare da mala'ika Jibrilu alaihi salamu. Da suka je ƙofar sama ta ɗaya, Jibrilu alaihi salam ya ƙwanƙwasa ƙofa. Wane ne? Ya ce Jibrilu. Kai da wa? Ya ce ni da Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Har an aiko, an aiko ai yazo. Suka yi wa Annabi maraba, suka buɗe ƙofa. Dama was sama'i zatil buruj, akwai ƙofofi a sama. To a ce a nan ya ga Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu, uban talikai. To kaga ya ga Annabi Isa da Annabi Haruna, ya ga Annabi Yusuf, ya ga Annabi Idris, ya ga Annabi Musa, ya ga Annabi Yusuf, ya ga Annabi Ibrahim, ya ga Annabi Haruna, ya ga Annabi Idris, ya ga Annabi Ibrahim a ƙarshe. To kun ga waɗannan sammai Allah ya gaya mana su ne don yadda hankalinmu zai ɗauka. Kamar yadda Allah ya ce ya halicci sammai da ƙasai a kwana 6, farko Lahadi ya ƙare Juma'a. Ana gaya maka ne gwargwadon yadda hankalinka zai ɗauka, amma in Allah ya so sai ya kun faikunu, zama sai ta zama. Idan ka ɗau abin talabijin ɗinka mai dish, kana da satellite, idan ka riƙe remote ɗin a hannunka sai kana buƙatar Ingila, taɓa za ka yi ƙif kamar kun faikunu sai ya kamo Ingila. Kuma Ingila ce ga abin da ake yanzu, sai ga baka so America kake buƙata, ƙif sai ka taba. To duk ma kace baka so, kai Madinatu Rasulullahi kake nema, kana so ka ga inda annabi yake a kwance da masoyan annabi. Kana tabawa sai ga masallacin manzo Allah, sai ga inda yake a rubuce, ga annabi, ga sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umar. Sai kuma nuna ma ga raula inda annabi ya ce tsakanin ɗaki na da mambari na dausayi ne daga dausayin gidan aljanna. Sai kana ga aljanna a talabijin ɗinka kana kallo, kuma ita ce ɗin. Da ka san wani ma a wajen ya zo yana gaida annabi, suka ce la gawa ne, har gida ka ce ai na ganka a gaban manzon Allah, ba wai a gaban kabari ba, a gaban annabi Muhammad. To ina fata yan uwa, ba wannan samai da Allah tabaraka wa ta'ala ya huwa bi kulli shay'in alimun. Allah tabaraka wa ta'ala masani ne ga dukkan komai, komai da komai Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa nake cewa idan kana kallon talabijin sai aka nuna Madina, sai aka nuna inda annabi yake a kwance, ga sunansa, ga sunan aminansa guda biyu. Ko a zaune kake, yanka miƙe ka ce assalamu alaika ya rasulullahi, assalamu alaika ya habiballah, assalamu alaika ya khataman nabiyina, assalamu alaika ya sayyidul mursalina, kai daidai. Idan wani ya ce baka yi ba, waye ce ka yi? Kai kuma ka ce masa waye ce kar a yi? Kwakwa ai ba wai na yi ba ne laifi, a'a, kada a yi shi ne laifi. Na gaida annabi a talabijin. Idan kana da wani shugaba ko shugaban siyasa ko na ƙasa ko gwamna ko wani minista, sai aka nuna hotonsa a talabijin, sai kai bar haka a gaban masoyinsa, kai haka, wa ka zaga? Ta a talabijin ka zaga ko shi? Idan da masoyinsa a kusa yaya ba za a rigima ba? To saboda haka in na gaida annabi talabijin na gaida annabi, na gaida bagwari kawai. Allah tabaraka wa ta'ala masani ne ga dukkan komai. Ai masu ƙin annabin ko kuwa suna da'awar suna kare girman annabin, ai ba su san annabin ba ne. Ana ganin ma sahabbansa ma da suka zauna da shi ba su san shi ba. Ba wanda ya san hakikar manzon Allah sai Allah. Sun ga dai inuwar annabi, amma sanin hakikar annabi sai Allah. Wannan an bar su tsakaninsa da shi, wata soyayya ce. Na
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Ta'lamun. To ga wannan Allah tabaraka wa ta'ala, tunda ba ma ganin sa, ba kuma za mu gan shi ba a nan. Wannan kuma sai yin alkiyama ta tsaya, Allah tabaraka wa ta'ala zai yadda mu gan shi. Allah ka arzuta mu da ganin sa. Eh, Allah ke mana wannan arzikin. Lillazina ahsanu al-husna wa ziyada. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati. Hakika ba su labari yayin da Ubangijinka ya ce da mala'iku, Wato kun ga shi Alƙur'ani ba wannan tun ma ba a halicci Annabi Adamu ba aka yi ribas, ake gayawa duniya yadda Allah yake tsakaninsa da mala'ikunsa. Ba yi Annabi Adamu ba, ba yi babu Hawwa'u ba, balle har su soko duniya har su haife mu. Saboda shi Alƙur'ani littafin jiya ne da yau da gobe. Shi ya faɗa abin da aka yi da, yake faɗin abin da ake yanzu, yake faɗin abin da za a yi kuma ila yawmil qiyamati. Har ma ɗan aljanna ya tafi aljanna, har ma ɗan wuta ya tafi wuta. Allah ya ce da mala'ikunsa, inni ja'ilun fil ardi khalifatan, zan sanya halifata a bayan ƙasa wanda zan dinga ba shi umarni yana ba da labari. Kalu, sai mala'iku suka ce, ya Ubangiji, ataj'alu fiha man yufsidu fiha? Allah, ka yi halitta a bayan ƙasa, ka sanya ka halicci wanda zai barna. Allah Ubangiji, ba ma san barna. Wa yasfiku dima'a, ya dinga zub da jini, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Ubangiji, ka ne mu ga mu mala'iku muna tsarkake ka, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi, muna bin umarninka ya Allah. Ala, sai Allah ya ce, inni a'lamu ma la ta'lamuna. Mala'iku, na san abin da ba ku sani ba, abin da zai gyara halitta da hikimomi na, na san abin da ba ku sani ba. To ana so a nuna wa mala'iku a cikin halittun Allah kada su ga cewa su suka san komai. A'a, bari Allah ya halicci wani mutum wanda zai sanar da shi abin da su ba su sani ba. Ina mai takama da karatu, gadara, alfahari? A'a, karatu Allah ake wa godiya mun samu. Da ka samu karatu sai ka ce Allah na gode. Sai ka ga wani bai iya ba sai ka ce, oh Allah na gode, in Allah ya da sai na koya mutumin nan karatu. Allah yana son ka. Amma jiji da kai da alfahari, babu kamar ka, ba kamar makarantarka, ba kamar almajiranka, babu kamar ka. Wannan alfahari ne, ba ka da garanti a wajen Allah cewa Allah ya karɓa. In ya ga dama ya karɓa, in ya ga dama ya ce yaƙi, me za ka yi ba? La yasalu amma yaf'alu. In Allah ya abu ba a tambaye sa a ce Allah me yasa kai kaza? Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce, inni a'lamu ma la ta'lamuna, ni na san abin da ba ku sani ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ƙarfin ikonsa sai ya bi wa Annabi Adamu baiwa, mai ya ce ma?
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Sadiqin. Wa allama Adam al-asma'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da Annabi Adamu alaihi salam sunayen abubuwa, su gatari, su lauje, su fatanya, su kota, su allura, su duk kome dai. Allah ya cusa wa Annabi Adamu sanayyar wannan abin. Thumma aradahum ala mala'ikati. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya bujiro da wannan abin ga mala'iku. Sai ce Allah ya ce mala'iku, mala'iku da ba sa ganin Allah, ba Allah suke gani ba, a'a, sako ne suke karɓa. Hatta shi mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam ba wai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake gani ba, a'a, umarni yake karɓa, sako ne, umarni yake karɓa daga Allah, umarni yake karɓa daga Allah. Allah ce ayi kaza, ya aike shi gurin wannan annabi, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Sai ce ku an bi wani ku ba da labari mala'iku bi asma'i haula'i, sunayen waɗannan abubuwan, in kuntum sadiqina, in ku masu gaskiya ne.
Kun ce zan sanya mai barna a bayan ƙasa, kuna ganin kun fi shi, to ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwa, yaya aka yi?
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Hakim. Qalu, suka ce subhanaka, sarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, la ilma lana, Allah ba mu da sani. Kaga Allah ne yake cusa ma sani ka san shi, ba da ƙarfin tsiya ake sani ba, ba kuma da wayo ko dubara ake sani ba, a'a. Illa ma allamtana innaka antal alimul Hakim. Allah hakika kai ne masani mai hikima. Mu ba abin da muka sani, Allah kai ka san komai. To Allah tabaraka wa ta'ala zai nuna wa mala'iku matsayin mutum. Ai lokacin ba mutum, ba mutane sai mutum, shine Annabi Adamu. Ba mutane sai mutum, an gane? Babu mutane sai mutum, shine Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Falamma an ba'ahum, Annabi Adamu sai ya ce wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim na.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Takatun. Qala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim, ba su labarin sunayen waɗannan abubuwa tunda sun ce ba ku sani ba. Falamma an ba'ahum, Annabi Adam ya dinga ba su labari, wannan kaza ne, wannan abu kaza ne, wannan kaza ne. Qala, sai Allah ya ce alam aqul lakum, malaiku ban gaya muku ba, inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, na san abin da ya fako sama ne ko a cikin ƙasa, wa alam ma tubduna, na san abin da kuka bayyana, wa ma kuntum taktumuna, da wanda kuka ɓoye a zukatanku cewa kun bayyana ko kun ɓoye cewa Allah ba zai halitta fiye da ku ba. Mala'iku ne suka faɗi wannan. Shi a kun lura Annabi Musa salawatullahi alaihi, shin ba tambaya ake masa ba ne cewa ya Musa, a wannan zamani waye mafi sani a wannan zamani? Sai ya ce ni ne. Allah ce Musa, ba ka mai da ilimi wajena? Ka ce Allah shi ne. Ai Allah ya haɗa shi da Sayyidina Hadur alaihi salam. Aka yi ta tafiya ana tambaya, qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'i sabra. Ya kasa hakurin saboda Annabi Hadur alaihi salam Allah ya bashi wani ilimi, Annabi Musa shi kuma Allah ya bashi wani irin ilimi. Kowa Allah ya yi masa baiwa gwargwadon yadda Allah yake so. Kaga tafiyar ba ta yi nisa ba aka rabu. Yace haza firaqu baini wa bainaka, ma sha Allah. To yau ga mala'iku, mutum Annabi Adamu alaihi salam ya gaya musu abin da ba su sani ba. Allah ya ce na gaya muku, na san abin da ya fi kusan mai daga sai, na kuma san abin da kuka bayyana da wanda kuka ɓoye. To idan mutum ya fika, ana samun wanda ya fi wani. Ko a annabawa, wala qad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd wa atina Dawuda zabura. Annabawa akwai waɗanda suka fi wasu. Allahu akbar. Wani annabi ma bai da mutanen, wani mutum ɗaya biyu, wani ba su wuce 100 ba, wani bai wuce 100,000 ba, wani kuma ba a aiko shi ba, annabin ne amma ba a aiko shi ba. Amma manzo Allah sai aka hada masa biyu, Sai aka bai daga lokacinsa har ila yawmil qiyamati shine. To kun ga lallai idan aka gwada cewa kai ka isa, to wannan isa da kai, wannan isa da kai, to Allah mai girma ɗaukaka zai gwada maka ko zai nuna wa halittarsa cewa kai ɗin nan kana da wani matsayi da girma a gurinsa. Yanzu ma'aikatan gwamnati, mai shara ma'aikacin gwamnati ne, mai goge ofis ma'aikacin gwamnati ne, masinja ma'aikacin gwamnati ne, direba na ofis ma'aikacin gwamnati ne, kwamishina da yake kwanciya a baya a buɗe mar ƙofa ya shiga ma'aikacin gwamnati ne. Amma a cikinsu fa wani ya fi wani. An gani? Da masinja, da kilina, da mai gadi, da mai shara, duk ma'aikatan gwamnati ne. Amma wani ya fi wani. To bari ka ji, in har wani ya fi wani, to Allah zai ba da umarni a girmama wanda yake da girma. Duk wanda yake da girma, ka ba shi girmansa yadda Allah ya ba shi. Akwai naɗin Allah, akwai naɗin mutane. Idan mutane suka naɗa ka ba Allah ne naɗa ka ba, to ka yi taka tsantsan da rayuwar da kuma mutanen. Idan ba ka yi sa'a ba, ran da suka yi maka tutsu, sai ka gwammace kiɗa da karatu. Amma idan Allah ya naɗa ka, zai hore maka jama'a, kuma ya sanya ka a hanya madaidaiciya, kuma ya haɗa ka da mutane na gari wanda za su taimaka maka. To bari ku ji yadda aka yi da mala'iku da Annabi Adamu alaihi salam. Na.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى، إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Kafirin. Ba su labari, ana gaya wa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama. Allah ya ce hakika mun gaya mala'iku. To tunda Annabi Adamu ya san abin da ba ku sani ba, ya zama malamin ku, to ku gaishe shi. Ku yi masa sujada. To sujadar da Annabi Adamu mala'iku suka yi masa, ni ban san ta ba. Tunda ba ta kai goshi ƙasa ba ce. Kai goshi ƙasa da hanci sai Allah. Allah ba zai ce mala'iku su bauta wa Annabi Adamu ba, alaihi salatu wassalam. Amma su yi masa ladabin cewa malaminsu ne. A can maganar iyaye, Allah na cewa akan maganar iyaye, wa hafid lahuma janaha zulli minar rahama. Iyayenka ka kaskantar musu da fuka-fukanka, wato kar ka taho gins gan kaɓe kai haka, ba lisinawa ba girmawa. Kai ladabi, ka samu nutsuwa ga iyaye, uwa ce ko uba ne ko iyaye ne gaba ɗaya. Kakanni ma abokan wasa ne, amma wasan ya zama mai albarka, ba wasan reni ko na wulaƙanci ba. Allah ce shi kenan ku yi Adamu sujada. To kun ga nan, in ban da Allah ba wanda zai ce da Annabi Adamu Adamu. A wannan sai Allah. Kai sai dai ka ce Annabi Adamu alaihi salamu. An gane? Wannan ɗan sanda ne, kofur. Wancan ɗan sanda ne, saja. Wannan soja ne, captain. Wannan soja ne, general. Kowanne ka ba shi girma. Ka ba kofur girma, kofur ne. Ka ba saja girma, igiyarsa uku. Ka ba captain suna, anininsa uku. Ka ba general suna, ya kai sama. To wajibi ne in Allah ya girmama mutum, kai ma ka girmama shi. Idan ka ce za ka yi jayayya, shikenan kana jayayya da hukuncin Allah. Allah ce ku yi sujada ga Annabi Adam, fasajadu, Suka yi sujada illa Iblisa. To, wai wani ne Iblis ne? Ga aljan, ga shedan, ai na gani. Ga aljan, ga shedan, ga Iblis. To, wanne za a ɗauka? Aljan daban, shedan daban, Iblis daban. Kaga yanzu ko an ɗaura shedanu, amma shakiyin yana nan. Ko ba gane ba? Shi yake shiga ya hana wani azumi. Ya ce more ba mai ganin ka da Allah, saki labule, dan na tebarka a baki, share bakinka, fito ga yawa mutane ka ce azumi ya kira da wahala yau. To babban ne. Ka san akwai wani bawan Allah, ibada yake yi. Shedan ya je inda zai hallaka shi, shi Iblis ɗin ya yi, ya yi, ya kasa. Sannan sai tara kayansa, ya ce mutanen banza, mutanen wofi, kuna kallon ina zuwa gurin malam wani, na sai da zan yi da shi. Sai wani ɗan gajeren ifritu sai ya tsalle, sai ya ce shugaba, in ban ɓad da shi ba ni ba mai ƙaunaka ba ne, ka bar da shi. Sai ya ce eh, ce eh. Wannan ɗan ifritu ya tsaya ya shiru. Sarkin garin yana da ya kyakkyawa, sai je shafi yarinyar, sai hauka ta tubure hauka. A kira malamai aka yi mata addu'a, abin ya lafa. Wannan ɗan ifritu sai lallabo, sai ya ce Allah ya taimaki sarki. A fada ya zo a sura mutum, Allah ya taimaki sarki, ai idan ana son yarinyar nan ta warke murus, ta warke gaba ɗaya, sai a je gurin malamin nan mai ibada, idan ya yi mata addu'a za ta warke. Aka ɗauki yarinya aka kai ta gurin malam, ina addu'a ba ta warke. Tana warkewa sai aka daɗe ta gida. Ifritin nan sai ya sake dawowa, ya taɓa ta sosai, haukan ya tashi, ta firgita. Sai ya sake zuwa ya ce Allah ya taimaki sarki, idan ta warke a gurin malam a batta ta kwana biyu don ta sha, ta samu addu'a ta warke garau. Eh, addu'a ta warke, aka ce za a batta a nan, ga abinci, ga kaza ga kaza. Ya ce a'a, to ni nan ba kowa. Ce mana ai mun yarda da kai. Shikenan aka ajiye masa yarinya. Ina azumi kullum malamin ya je buɗe baki, shedan sai ya zo sai taɓa ta, sai hauka ya tashi, ta kama kayan ta yayyaga, tana ihu, tana nishi. Sai shedan ya ce malam ka kalle ta man sosai yadda ya kamata. Ya masa wasu wasi, ya tsaya ya kalle ta sosai, sai ya ce to malam haka za ka ƙyale ta tunda ba kowa? Sai malamin ya tashi sai ya afka mata. Saduwar farko sai ciki. Shikenan wannan shedani buƙatar su ta biya. Ana nan ana zuwa ana kawo yarinya abinci, ana gaida malam, ciki ya ciki. Sai ibritin nan sai ya zo ya ce an ta malam, bai san ibritu ba ne. Ya ce malam ya za a kawo maka amana ka yi addu'a, yanzu ga yarinya ta yi ciki, in iyaye sun tambaye ka da sarki me za ka ce? Malam ya tabbata ko ya yi, kuma lallai akwai alamar yarinya ta yi ciki. Shirin zai ya ce a'a, ni masoyinka ne malam, ni kadai na san wannan labarin cewa yarinya tana da ciki, amma ina baka shawara ka yanka yarinyar nan, ka haƙa rami ka binne yarinyar nan, gudun abun kunya. Idan sarki ya tambaye ka ina yarinya, ka ce ajalinta ya cika, ka yi mata sutura ka binne, saboda kai babban mutum ne, za su yarda da kai. To ni ya zan yi? Sai ce ana zo da wuka kuma zan taimake ka. Ya kama, aka kama yarinya, suka sauko da ita da ƙarfi. Malam yanka yarinya, da rami aka binne yarinya. Dangi suka zo magana yarinya, amma da ya ce ta gudu.
Aka dinga tambayar yarinya a makota, ba labari. Wannan Ibrit ya je ya fada, ya ce Allah ya taimaki sarki, ba gudu te ba. Malam ya yanka yarka, ciki ya yi mata, ya ji tsoron kada a gani ya yanka ta. Kabarin na nan a gindin hasumiyarsa. Aka kore shi, sai wani ce a'a, ai ba a ƙaryata labari gaba ɗaya, a je gurin. Aka je aka tudu, aka buɗe rami, sai ga yarinya a yanke. Sarki ce ku kama shi. A kama shi, aka yi masa ɗaurin la'ana, shi ma za a yi masa hukunci. Ifritin nan ba mai ganinsa sai malam. Sai zo kusa da malam ce, malam, ni ne na yi maka abin da na yi maka, kuma ni zai zan kwance ka in ce ba kai ba ne, amma da sharaɗi za ka yi min sujjada ba Allah kai wa ba. Sai ce ya zan yi maka sujjada na ɗaura haka? Sai ce ni ko da ka kai min haka, in dai ni kake nufi ba Allah ba, zan kwance ka. Shikenan sai masa haka. Sai ce alaga ta malam, oh malam, na sa ka yi zina, ka yi kisan kai, ka yi zina, ka yi kisan kai, ka bauta wa wani Allah ba Allah ba, inni bari minka, ba ni ba kai, ni ma Allah nake tsoro. Sai Iblis ta bai bashi, to kashe malamin. To shi shaidan kullum abokin gaba ne. Shaidan babban abokin gaba ne. Shi yasa za ka karanta Qur'ani, dan kada ya zo ya maka lalata, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitan, ko idza qara'ta al-Qur'an ko fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Ko abinci zaka ci yanzu, ya akwai ƴaƴansa da suke yawo ko ina, yadda mala'iku suke yawo haka ƴaƴansa suke yawo. Wani shaidan ya gamu da wani shaidan, ce wani ya na ganka kara me? Sai ce ai wani mugun mutum na gama da shi. Me yake faruwa? Ice in ya tashi, in zai kwanta bacci, bismillah, in zai ci abinci, bismillah, in zai sha ruwa, bismillah, in zai sadu da iyalinsa, bismillah, komai zai yi bismillah. Na kasa cin komai tare da shi. To ai ko wani wawa na gaba da shi, komai zai da ihu cin abinci, da ihu shan ruwa, da ihu saduwa, duk iyalinsa da suke saduwa da su tare muke yi, ba ruwansa da bismillah. Shi sa ƴaƴansa kaga duk sun lalace. To duk abin da za ka yi, nemi tsari. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah ba, sai dinga haka, a'udhu billahi minka, a'udhu billahi minka. Sai da ya gama, wani suke ce ya Rasulullahi, mun ga kai wani abu saɓani. Sai ya ce shedan ne ya zo mun, yake neman ya sa mun abin nan a sallata, shi ne na ingije shi. Ina yawo gurin annabawa, wata ya zo gurin Annabi Suleiman alaihi salam, suna ta ce dan Dauda, Allah ya baka mulki. Yace shedan, ni ko ina so in tambaye ka. Yace ta tambaye ni dan Dauda. Sai shin wa yake hada sako ne? Sai ce ni ne. Yace wani sako ka fi so Iblis? Sai ce ka, ya ce ba dan kai ba ne ba zan gaya ma ba, in ma ban gaya maka ba Allah zai gaya ma. Yace ba saban da na fi so irin luwaɗi, in ga namiji ya hau namiji, a ni buƙata ta biya. Yace duk saban da na hada, in na hada sako gudu nake yi, sai an gama in dawo. Ina gurin za a yi a gama, amma idan na haɗa luwaɗi sai in gudu. Ya ce me yasa? Ya ce bala'in da yake sauka wajen masu luwaɗi ba na so ya same ni ina wajen, sai na ga an gama sannan in dawo. Wata rana wani bawan Allah yana zaune a gindin wata bishiya, wata katanga. Ashe katangar ta karkace za ta faɗi. To shi kuma wannan mutumin kullum sai ya la'anci shaidan sau 100. Sai wani ya zo ya ce bawan Allah tashi tashi, katanga za ta faɗi. Sai tashi, sai katangar biyu, sai ƙura. Ya ce a dinga dafa ƙirjinsa, ya ce alhamdulillah, bawan Allah waye kai kai mun wannan taimako? Ya ce ni ne Iblis wanda kake tsine a kullum. Shi ina tsine maka amma kai mun wannan. Ya ce a ayan katanga ta danne ka dan aljanna ne kai, shi yasa na kore ka dan kada ta ba aljanna.
Da katanga ta danne ka aljanna za ka. Ni kuma ba na so ka tafi aljanna. Shi yasa ga sai ya ce Allah ya tsine masa, sai ya ce kullum ma haka ke faɗa. Allah kiyaye mu. Eh, saboda haka shi Iblis ina nan a ko ina, ba inda baya nan. Shi yasa malamai suke cewa idan kana tahiyya, tahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, a haka da kake yi ɗin nan kana dukan kan shedan, baya jin daɗi, kana dukan kansa. To yasa ma ga cewa tun da yana nan a ko ina, to ina matsayin kuma Annabi Muhammadu? Eh, duk inda sunan Allah yake, sunan manzo Allah yana wajen. Eh, duk mai tsoron shedan, duk mai tsoron sharrin shedan ya tsaya gefen manzon Allah. Shi ne kai riko da sunnarsa, kai maganin shedan. In ka zo gida ka ce kai hankali da kare iri mai faɗin nan, idan mai gidan ya buɗe goma ya ce zo mu shiga, sai ku wuce ta gaban karen, ba zai haushi ba, saboda kana tare da mai gidansa. To tsaya gefen manzon Allah, ba kai ba Iblis. Allah ya mana albarka. Allah ya ce fasajadu, mala'iku suka yi sujada, illa Iblis aba, sai Iblis wastakbara, ya tsaya kyam, ya ce ba za a yi ba. To Allah ya ce wa kana minal kafirina, yana cikin waɗanda suka kafirce wa ni'imar Allah da ya halicce shi, ya ba shi umarni kuma ya ƙi. To kai ma in ka karɓar umarnin Allah, kai ma ka zama shaiɗan. Ko da kai mutum ne, mutum ne amma a siffar shaiɗan, kai shaiɗan ne. Na to na to a sujada, risinawa da gaisuwa, akwai ta Allah, akwai da ba ta Allah.
وقل نعم.
Sujada ta Allah ce, ruku'u ma na Allah ne, amma sharaɗinsa Allahu akbar, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Ni mai ƙaunar ma'aiki ne,
Ni mai ƙaunar ma'aiki ne,
wannan zance ku daidai ne,
wannan zance ko daidai ne,
ku daina musu da ɗan kowa.
daina musu da ɗan kowa.
Wai mu yan Najeriya wallahi kenan ko? To Allah tabaraka wa ta'ala, maganar sujjada ina ba ko ya kuma ba. To maganar sujjada, to ita sujjada Allah ake wa goshi da hanci. Ruku'u ma Allah Tabaraka wa ta'ala ake yi wa. To sujjada kai goshi ƙasa Allah ake wa. Ruku'u subhana rabbiyal azim Allah ake wa. Subhana rabbiyal a'la Allah ake yi wa. An gane? A masu cewa wai idan mutum ya gaida babansa ya durƙusa, ya yi babansa sujjada, ko idan ka gaida malaminka ka yi wa malaminka sujjada, ko idan mace ta gaida mijinta misali ta yi wa mijinta sujjada, ko almajiri idan ya gaida malaminsa ya yi wa malamin sujjada, wannan ba haka ba ne. Innamal a'malu binniyati wa innama me likulli imrin ma nawa. Yanzu ka je fada mai martaba sarki, Allah ya taimaki sarki ya ce gaishe ka Tijjani Bala, gaishe ka Tijjani Bala. Ai sarki ban mai da shi Allah ba, kuma sarki bai da shi Allah ba ne. Kuma duk wanda suka ce a gaishe ka ba su ɗauka na gaida Ubangiji ba ko na yi bauta, a girmamawa ne. Kamar wannan ma na gaisuwar fada al'ada ce. Inda sarki zai gayyace ka ka zo za ku yi magana, ya miƙa ma hannu ku gaisa, ya ce a zauna, ku zauna kan kujera ku yi taɗi har a yi dariya. Amma ka same shi a fada, sai a fada a yi gaisuwa, hakimai su gaishe ka wani, gaishe ka wani, wannan al'ada ce. Ai kaga soja shi kuma ba haka ake ce masa ba, shi haka yake yi. Na ruwa haka yake yi. In sarkin ya wuce haka ake mara. Duk kowa da irin yanayin gaisuwar shi.
A daina matsawa yan uwa, a bar matsawa. Ka dinga tambayar mutum me yake nufi. In ka je ya kauce, ka tashe shi. Amma ba haka ake ba. Yanzu kamar masu cewa an je Madina, wai ka tafi Madina da niyyar ziyarar masallacin Annabi, amma kada ka je da niyyar ziyarar Annabi. Kuna kallo a talabijin masu gaida manzon Allah, daga an yi sallama sai mutum ya ce assalamu alaikum ya rasulullahi. Cincirin da ake layi ake layi ake, babu dare babu rana. Kuma wallahi in ba kowa a wajen, mala'iku suna wajen. Annabi suke gaidawa, amma da niyyar bauta a ba a bauta manzo Allah. Manzo Allah bai kira a bauta masa ba. Kar ya budu rabba hadal bait. Hatta Ka'aba da ake kewayawa ba ita ake bautawa ba. Hatta Ka'aba da muke hangenta mu daidaici inda take mu ce Allahu akbar, ba ita ce abin bautawa. Fal ya abudu rabba hadal bait. Ina baka shawara ka gaida babanka ka risina ma. Idan mahaifinka za a gaishe shi ya miƙo ma hannu, maza karɓi, ka karɓi alhairi. Allah kada ya san abin da za ka samu. Amma wajen kai shi kiyan gari ne, wai ka je ka ɗauko wani karatu kana baba baba dalla mu bai ka rashin kunya ko ai shi kansa ma ɗan a yadda ya miƙa uban hannu, ai wai wani ne wani wanda baka isa ba a ga lafiya haka. Ai wulaƙanci ne. Ko a al'ada, akwai al'ada wadda addinin musulunci bai soke ta ba, akwai al'ada wadda musulunci baya santa. Amma tsayawa ake ba komai ka ce ka sani ba. Da ma fatawa kan a gaba ka ce na sani, me ka kuma na sani, wane ne kai a riga ta malam? Ka tsaya wani abu ka ce wallahu alam, shi ma karatu ne. To mala'iku sun gaida Annabi Adam, sai Iblis wa kana min al-kafirina. Allah kina cikin kafirai wanda sun fita daga horon Allah tabaraka wa ta'ala. To nan Allah yana son ya sanya halifa. Itaciya da Annabi Adamu ya ci a gidan aljanna, ba kawai ya ci ba ne don ya saba wa Allah, a'a, idan bai ci wannan itaciyar ba ya taho duniya, in bai zo duniyar ba, wane ne halifar Allah bayan ƙasa? Hawa'u uwanmu idan da bata ci ba, yaushe za ta zo duniya su haihu da Annabi Adamu, namiji da mace, namiji da mace, namiji da mace, har zuwa yau ɗin nan? Wannan hikima ce ta Allah, ba ruwanka. Kada ka ce Annabi Adamu ya saba wa Allah, a'a, ba ruwanka. Annabawa ba sa saba wa Allah. Na.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Zalimin. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana gwada bayansa idan yana son ya ɗaga su kan wani mukami. Annabawan nan da yawa, su Annabi Musa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk makiyaya ne, sun yi kiwo. Akwai annabawa da suka yi kafinta, akwai annabawa da suka yi kiwo, akwai annabawa da suka abubuwa da yawa ga sunan. To Allah fa kullu sai Allah ce ya Adam uskun anta wa zawjukal janna. Ya kai Adam, da kai da matarka Hawwa ku zauna cikin gidan aljanna. To har ma aka gani, har ma bayan Annabi Adamu an halicci babu mu Hawwa daga jikin Annabi Adamu. Shi ba uwa ba uba, ita ma ba uwa ba uba, amma kuma ta fito daga jikin haƙarƙarin Annabi Adamu. Kun ga ita ma ba uwa ba uba. To saboda haka kaga a nan masu cewa Annabi Isa alaihi salamu dan Allah ne suna ganganci ƙwarai, suna ganganci. Ba ma kana lillahi an yattakhiza min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. To Allah ya ce Adam, da kai da matarka ku zo da gidan aljanna. To Allah zai jarraba Annabi Adam. Wa kula min ragadan haythu shi'tuma, ku ci abubuwan gidan aljanna Kuna masu murna da daɗi da farin ciki, amma ga doka. Wala taqraba hadhihi shajarata, kada ku kusanci wannan itaciya, fatakuna min zalimina, sai ku zama daga cikin waɗanda za su cuci kawunansu. To kaga Allah ya halicci Annabi Adam, amma sai sa masa doka. To in an sa wa babanmu Annabi Adamu doka, dan me kai ba za a sa ma ba? A ce ka yi kaza, ka bar kaza. Na.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى
Ilahin. Na manta karatu na a baya, zan gwada maka yadda ake sujjada, a yadda ake yi, a yadda al'amarin yake. Idan kai haka sunkuya, in kai haka sunkuyo, sunansu kenan ko? Sunkuyo, kai haka ka sunkuya. Idan kai haka ka durkusa ko ka tsuguna. Idan kai haka inda niyyar bauta, subhana rabbiyal azimi, to da Allah kake wannan. In kai haka ka yi ruku'u, to shi ake wa Allah. In ka kai goshi ƙasa ka yi sujjada. An gane? Da farko ga tsayuwa, ga sunkuyawa, ga durƙusawa, ga tsugunawa, ga kai goshi ƙasa. Wa ake wa? A'a, wa ake sunkuyawa? Malami ko na gaba. Wa ake tsugunawa? Wai shin in ka ce an tsuguna ma an yi bauta, to dala idan makaniki ya tsuguna zai kwanci tayar mota, shi kuma da ya tsuguna din tayar motar ya bautawa? Kowa da ya san a tsuguna ke kwanci taya, ko ka miƙe sai ka tsuguna. Ci ba fulatani da ya je tatsan nono a jikin saniya, ya ma ƙila ma gwiwarsa na ƙasa ko gwiwarta na ƙasa, ina tatsa, ina tatsa, nan ma ibada ce? Ba ibada ba ce. Durƙusawa da kai ba, idan mace ta durƙusa za ta hura wuta, shi ma ibada ne? Allah ake wa ruku'u, Allah ake wa sujjada. Amma miƙa ya sa a yi musafa, in an miƙa hannun ba za ku rabu ba sai Allah ya muku gafara. Ina fata an gani. Mahaifinka ya miƙa ma hannu, miƙa masa. Amma kai kuma miƙa mar hannu da niyyar neman albarka. Kai baba, salamu alaikum. Shi ya san wani abu kake nema, kai da wanda yaro neman albarka kake, to kawo hannunka. Amma ba sa ba sai to buɗe buɗe ɗauke hula kawo kan sai shafa maka. Amma irin na gulakanci, irin na wannan karatun zamanin, ka je ka ɗauko a wani wuri, kai baba, ba ai ba haka ba, ai wulakanci ne. Ina fatan Allah duk abin da za mu yi dai mu dinga wai ulama, mu dinga tambayar maluma na addinin musulunci, za su gaya mana komai. Allah ce ya kai Adam, uskun anta ko wa zawjukal janna, da kai da matarka Hawwa ku zauna a cikin gidan aljanna. Wa kula min ragadan haythu shi'tuma, komai a gidan aljanna ku ci, na yarje muku. Amma wala taqrabu hadhihi shajarata, kaga doka, komai kake so, amma itaciyar nan kar ka je kusa da ita ma balle ka ci. Fata kuna min zalimina, sai ku yi da na sani. To ba zallahu mashaytan anha, shaidan sai ya zo yana kewayawa, sai ce Adam, kasan da ya ke gaishe shi ko ya kulle gaba ta kin Annabi Adam. To nan gaba ita ce har yau take bin wannan kiyayya da Allah ya ce ai wa Annabi Adamu gaisuwa, ya ce ni Allah ya halicce ni da wuta, ya halicce shi da ƙasa, sun kuya mar ba zan yi ba. To shi kenan Allah Tabaraka wa ta'ala sai shaidan Da ya zo ya ce Adamu, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, ba na nuna maka ba itaciya ta dawwama, in ka ci ba abin da zai same ka, wannan ni'ima ba za ta yanke ba. Shi kuma tsammani yake yi mai nasiha ne, sai ce ai ba mu an ce kar mu ce a'a. Wa qasamahuma inni lakuma la minan nasihina. Sai shedan ya ce wallahi ba da ku Allah yake ba. Shi kuma Annabi Adamu gani yake ya za a yi rantsuwa da girman Allah kan ƙarya, sai ya ci. Na'am. Fa me Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa azallahum ash-shaytanu anha fa akhrajahum mimma kana fi. Shaytan yayi musu waswasi, ya raba su da jin daɗin nan. Wa qulna, Allah ce sai nace da Adamu da Hawwa, ihbidu ba'dukum li ba'din aduwwun, ku sauka duniya, ku je can ku yi haife haife, wannan ya bige wannan, wannan ya bige wannan, wannan ya zalunci wannan, wannan ya zalunci wannan. Wala kun fil ardi mustaqarr, kuna da wani matabbaci a bayan ƙasa, wa mata'un ilahiyyin, da ɗan jin daɗi ƙanƙani zuwa ƙarshen ajalinku. To, na.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. Annabi Adamu alaihi salatu wassalam da ya ci wannan itaciya ya roƙi Allah gafara. Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati wa ta'lamu ma'azirati wa ta'lamu hajati fatini su'ali ko fili wa ta'lamu ma fi nafsi faghfir li dhunubi. Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa yaqinan sadiqan kaza kaza kaza. Allah ka gafarta mu. Allah ce na yi maka gafara. To shi Allah ke cewa fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin. Annabi Adamu ya gaba da kalmomi daga ubangijinsa, fataba alaihi, ya karɓi tubansa. Innahu huwa tawwabur rahim. Annabi Allah da ma tabaraka wa ta'ala mai yawan karɓar tuba ne, mai yawan kuma jin kai ne. Allah kai mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Wannan alƙur'ani ne na marigayi Sharu Bala Mahiru, yana da ransa. Na je na gaida shi, original ɗin ma ya ɗauko ya bani original ɗin. Sai da na zo gida na ce wai wai wannan ba na ba ne, soyayya ce ta kawo mu wannan. Kun ga shi da ka ake rubuta shi da ka Sharu Bala Mahiru. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya kai rahama cikin kabarinsa saboda albarka annabi Muhammad. Mai girma walin Daura, Allah ya ba shi lafiya. Mai girma walin Daura, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya saboda albarka annabi Muhammad. Mai girma walin Ringim shi kuma Allah ya ji kansa. Ibrahim abban kowa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya kai rahama cikin kabarinsa saboda albarka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkan marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya. Mai girma shugaban kasa, Allah ya da shi lafiya, Allah ya sauke masa, Allah ya ba shi lafiya saboda albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah da gobe idan mun zo za mu dan dawo baya a ayar nan ta farko wanda muka kwana a gurin na mutane bayani daidai gurgudu. Salati 10 ga annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fatiha salatul fati. Allah ya cikin iyayenmu da kakanninmu, Allah ya sa aljanna makomar su. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Shafa'atul kubra, Allah ya sa annabi ya cece mu. Talauci da kafirci Allah kiyaye mu. Ba Sharu Bala Mahiru, babu Khalifa Ismail, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarin su saboda albarka annabi Muhammad. Alkhairin da suka yi wa bayin Allah, Allah ya saka musu.
Qul huwallahu uku wanda ake wa gafara a cikin wannan dare, Allah ya sa muna cikin su. Allah ka yafe mana, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka kyauta bayan mu, Allah ka kyauta zuri'an mu albarka, Allah ya ji kan magabatan mu, Allah ya yafe musu, Allah ya kira ma cikin kabarin su, Allah ya taimake mu, Allah ya mana sutura duniya da lahira don albarka Annabi Muhammad. Fatiha, salatul Fatiha.
Amin.
Akwai wata mara lafiya, mai mata Fatiha, Allah ya bata lafiya. Akwai wata baiwa Allah ma tana da buƙata tsakaninta da Ubangiji, mai mata Fatiha, Allah ya biya mata, Allah ka biya mana gaba ɗaya. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، قد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya, Allah ya mana sutura gaba ɗaya, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye bayan mu. Wannan jiha ta mu, Allah ka yi mata albarka. Jagororin wannan jiha, Allah ka yi musu albarka.